Masu kallon da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya, kamar da kuka sani, shiri ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai a waɗansu lokuta ƙwararru akan fannoni daban-daban kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a taskata mu ta Idon Mikiya muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai Muhammad Ishaq Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahada da ke Qatar, da Aminu Dahiru, ma'aikaci a nan gidan talabijin na Farin Wata. Sunana Umar Faruku Musa. A jerin abin da za mu duba a taskata Idon Mikiya a yau, haɗa wata ganawa da aka yi tsakanin shugaba Muhammadu Buhari da shugaban ƙungiyar gwamnonin Najeriya, Gwamna Fayemi, inda suka tattauna akan magana ta shafi tsaro da kuma samo makamai domin taimakawa sababbin hafsoshin tsaro da suka karɓi jagoranci ko ragamar gudanar da sha'anin yaƙi da ta'addanci a Najeriya samun damar nasara, walwala da nasara akan ta'addanci. Wannan taron da Gwamna Fayemi ya yi ɗaya da cikin wasu irin sani da shugaba Muhammadu Buhari ya yi bayan da ya kuma gana da su kansu hafsoshin tsaron, inda ya ba su oda akan murƙushe 'yan ta'adda da kuma bankaɗo ire-iren mutanen da ke ba su goyon baya, sannan kuma a tabbatar da an ɗauki mataki akan mutanen da ke neman su raba Najeriya. Wata ƙungiya ta sa kai mai kare demokuraɗiyya tana jerin ƙungiyoyin da ke matsa shugaba Muhammadu Buhari da ya gudanar da cikakken bincike akan kuɗaɗen da gwamnatinsa ta ba ɓangaren tsaro na Najeriya domin bankaɗo badakalar da ta shafi dala Amurka miliyan 1,000 da aka ce ba a ga makaman da suka dace da waɗannan kuɗaɗen a ƙasa ba. Wannan su ne jerin abubuwan da za mu duba a taskata Idon Mikiya a wannan rana, a ciki har da ziyarar da shugaba Muhammadu Buhari ya kai Ingila domin duba lafiyarsa, a daidai lokacin da kuma ake ta katakata a ƙasar jamhuriyar Nijar, inda waɗansu sojoji aka ce sun yi yunkurin hana a rantsar da sabon gwamnatin da aka zaɓa ranar Juma'a wadda ke zuwa. Man Nasiru, wannan ganawa da shugaba Buhari ya yi da gwamna Fayemi, wanda shine shugaban ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya, magana ce ta samar da makamai, kuma kamar da shi Fayemi ke bayyana manema labaru, shugaba Buhari ya gaya masa cewa ya tura wata buƙata ta gaggawa zuwa ga majalisar ƙasa domin amincewa na samu kuɗaɗen da za a so wato makamai wanda za su dace da bukatun ƙasa a yanzu da kuma sababbin hafsoshin tsaro da aka rantsar kuma sun fara aiki. In ka auna wannan maganar da shi kansa bayanin da shi Fayemi ya shugaba Buhari akan matsalolin tsaro da kuma buƙatar da ke akwai na samar da makaman nan, magana ce ta kiran gwamnoni domin akwai na hakke a kansu na samar da kuɗaɗe wanda za a so waɗannan makaman da ake buƙata. Ko da ke shugaba Buhari ya ce akwai waɗansu makaman da ake sa ran iso wasu kowane wani lokaci daga yanzu, ga alama buƙatar samar da wasu ƙarin kuɗaɗe shi da muhimmanci domin kila makaman da aka hango zuwa ba za su biya buƙatar da ake so ba ko?
Wato ina ganin tufka ake, sai kuma a warware, sai kuma a ci gaba da tufkar. Abin da ya kamata a yi yanzu dai, tunda an shigo, za a shigo da majalisa. Kuma da an yi irin wannan inda gwamnonin nan da shugaban ƙasa suka haɗu, aka yadda aka ware wata dala miliyan 1000 ta siyo makamai na yaƙin nan, kuma ita ce ake ta cece kuce da kace na ce a kansu cewa ba a ga wannan makamai ba. To abin da ya fi zama a ala ya yi kyau yanzu tun da za a kai gaban majalisa, 'yan majalisa su tashi daga bacci. Idan an kawo wannan buƙata ta ƙara samun kuɗi, su nemi aka yi aka kashe waɗancan kuɗaɗen.
Idan su da kansu ba za su iya yin wannan ba, da duk da kiraye-kirayen da mutane suka riƙa yi a Najeriya cewa a bincika waɗancan kuɗaɗen da aka bayar, to ga dama ta samu. In an zo da buƙatar cewa ana son wasu kuɗi a sai makamai, to ya kamata cikin gaggawa su yi ƙoƙarin bincikawa, domin in aka ce sai an tsaya an yi bincike kuma, to kaga wancan yaƙi da ake yi zai samu naƙasu. Babban abin da ya kamata su yi a nan shine sai su duba waɗannan buƙatun da aka yi. Za su iya yin ta a wannan hanyar. Na ɗaya, su ce to waɗannan buƙatun da ake da su na yanzu na gaggawa, mun yadda za mu ba da kuɗi kaza a je a fara, tunda waɗannan sabbin askara da suka shigo ana ganin suna da ƙwazo kuma zakakurai ne, za su iya wannan yaƙi, domin kada a tsaya garin bincike kuma ya zama an kauce daga hanyar gama wannan yaƙi da yake gaba. A ba shugaba Buhari dama a ba su waɗannan kuɗaɗe, amma kuma a tabbatar da cewa yanzu kuɗaɗen nan da aka ba su sun bi diddiginsu, sun tabbatar da cewa ba a yi yadda aka yi zargin an yi da waɗancan na baya ba. Amma kada ba da wannan ɗin ya rufe wancan binciken da ake so a yi na yadda aka kashe waɗancan na baya ɗin.
To za mu dawo ga maganar bincike da wata ƙungiyar sa kai na ga ta fito fili tana matsa lamba, kamar da ɗansu ƙungiyoyi suka yi makonnin suka gabata, cewa shugaba Buhari ya gudanar bincike akan wannan dala Amurka miliyan 1,000 ɗin da kuma sauran kuɗaɗe masu yawan gaske da ya baiwa ɓangaren tsaro a shekaru 5 da ya yi mulkin nan, wanda ake ganin cewa har yanzu akwai zargin wanda da rashin bin ka'idoji na kashe waɗannan kuɗaɗe. Amma Muhammad Ali Usman, tunda ana maganar buƙatar da ke akwai yanzu na waɗannan makaman, kuma buƙata ce mai ta gaggawa, tsarin shugaba Buhari ya tsara a tun farko, wanda Janar Monguno mai ba shawara kan sha'anin tsaro ya mara ma baya kuma ya yi bakin jini wurin ƙoƙarin aiwatar da shi, shine kada a ba 'yan kwangila kuɗaɗe, a yi wannan cinikin makamai tsakanin gwamnati da gwamnati. Idan za a fito da wannan tsarin, kana ganin ai 'yan majalisa ma za su fi yin na'am, za su fi ba da ƙarfin gwiwa, su ma ƙungiyoyin gwamnoni da watakila akwai wasu kuɗaɗe da za su haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnatin tarayyar Najeriya domin su ba da aso makaman nan, kila duk za a yanke zargin cin hancin rashawa idan gwamnati da gwamnati za ta yi wannan aikin ko?
Ai dama can kamar yadda Malam Nasir ya faɗa, wato ana tufka ne ana warwara. Tunanin shugaba Muhammadu Buhari na farko na cewa waɗannan kuɗa, wato matsalar makaman nan a yi ta tsakanin ƙasa da ƙasa, ita ce gaskiyar magana. Wato daga baya ne in ka kula kuma bayan yayi wannan batu farkon zuwansa, ai an samu sararawa, an samu nasara ƙwarai da gaske a fuskar yaƙin. Wato shantakewa da wayancan hafsoshin soja suka yi, Umar, yana daga cikin dalilin da ya sa aka samu wato bullar cin hanci da rashawa da zarge-zarge, wanda kuma har suka zuwa ƙarshe suka zama tabbas. Yau hafsoshin sojan nan sun tafi, abubuwan da aka sa rai za a samu na kuɗaɗe, wato trillions na kuɗi da aka ware a Najeriya, ba ta samu ba. Yanzu kiranye-kiranyen da ake yi shine wajibi ne. Binciken na abin da ya sa ya zama wajibi shine akwai matsaloli na tattalin arziki. An gaji da cin bashi a cikin batun yaƙin nan, sannan kuɗaɗen nan an tabbatar suna kan, wato suna hannun wasu mutane, wanda mutanen nan kuma ba aljanu ba ne, ba su batan damo ba, suna ƙasan nan. Saboda haka yanzu kaga ƙungiyoyi masu zaman kansu sun fito suna magana akan wannan. Shi mai bawa shugaban ƙasa shawara lokacin da ya fito ya ƙara a gaba game da batun wannan batu, Umaru, ya fito ne a daidai lokacin da ya samu fuffuke. Ai a baya kusan disashe shi aka yi, ba a ji labarin shi ba. Canje-canjen da aka yi ta kiran shugaba Muhammadu Buhari ya yi, wanda sakamakonsa za a dinga samun mutane gaskiyar da yake tutiyar ta za a samu masu taya mara ita, sai ya zamana ba a yi ba a wancan lokaci, aka bari aka shantake. To yanzu kaga gaskiya ta yi halinta. Gwamnoni, Nasiru El-Rufai kwanakin baya ya faɗa, ya ce a harkar tsaron nan babu haɗin kai. To yanzu wannan zaman da aka yi da Fayemi, ya shugaban ƙasa shi kansa Fayemi ya faɗa, ya ce shugaban ƙasa bai cika fitowa ya buɗe cikinsa ya magana akan abin da ya shafi tsaro ba, amma gaskiyar magana ita ce duk abin da aka wato miƙa masa na batun kuɗaɗe da sauransu baya wata wata yake sa hannu. To idan aka samu haɗin kai tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da kuma gwamnato da kuma ƙananan wato ƙungiyoyi masu zaman kansu a Najeriya da 'yan ƙasa, aka tashi aka hoɓɓasa, za a samu nasara a game da wannan batu na tsaro, Umaru.
Aminu, maganar ganawa Fayemi da shugaba Buhari ana ta danganta ta da muhimmancinta a kan sha'anin samar da kuɗaɗe domin sabbin hafsoshin nan Su samu wanda na kayan yaƙi, in babu wannan kayan yaƙi, maganar samun nasarar wannan yaƙi da ta'addanci zai zama almara, zai zama kamar mafarki ne ake yi. To amma kamar da na Muhammad Usman yake faɗa, shugaba Buhari ya buɗe cikin sosai, kuma har Fahim ya ga cewa ashe shugaban ƙasar ya fahimci matsalolin tsaron fiye da su abin da masu ka sani, don irin bayanan da yake samu akan wurare daban-daban. To amma wani bayani da ya shine haɗin kan da ya ga an fito fili an faɗa, hafsoshin tsaron nan sun fito fili sun yi taro sun bayyana wa duniya cewa za su yi biyayya ga hafsan hafsoshinsu, wanda shine karo na farko da aka samu irin haka. Wannan alama ce da ke cewar za su yi aiki bai ɗaya, wanda shine makasudin matsalolin tsaron da aka samu, kamar da shi gwamna Fahim yake bayyanawa cewa kowane ɓangare gaba suke da juna a baya, adawa suke da juna, kamar gasa suke da juna cewa na neman suna ko neman fice, babu haɗin kai tsakanin sojin sama da na ƙasa alal misali. Wannan kana ganin nasara ce na haɗin kan nan, kuma in aka ƙara samun makamai watakila zai fi inganta haɗa kan na hafsoshin tsaro ko jami'an tsaro baki ɗaya a Najeriya?
To idan muka duba da tun daga irin kalaman da ya fara fitowa daga su kansu, wato manyan hafsoshin da fara nuna ma duniya, su wannan ya nuna cewa 'yan Najeriya su gane cewa a baya lallai akwai baraka, kuma baraka ita ce ta rashin jituwa tsakanin dukkanin ɓangarorin na tsaro, tun daga sojojin ƙasa da kuma su kan sojojin sama da kuma sojojin ruwa. Kamar yadda muka sani, ɗaya ba zai yaƙi babu ɗaya ba. Akwai ta inda yake idan ɗaya ya to ɗaya zai turo a tattara domin a ga cewa an samu nasarar wannan yaƙin. To amma wancan baya ya kasance sojojin ƙasa su ƙoƙari suke idan aka ce suna yaƙin na ce su ne suka samu wannan nasara, su kuma sojojin sama gudunmuwar da ya kamata sun kai ba za su samu su kai musu ba domin a ga cewa yaƙin nan an samu nasara dukkanin ɓangarorin sun kai. To wannan abin ya kawo musu tsaiko da kuma kawo koma baya ga wannan yaƙin. Sannan kuma batun makaman nan ma da ake ta magana tuntuni, ana ta magana cewa a sayo, an ba da kuɗi za a sayo makamai, ana bayar da kuɗi domin a je a sayo makamai. To wannan ta kawo shi kai wato rashin samun wannan makaman, kuma ba a fito an yi bayani shin wani hali ake ciki shi kan ya taimakawa. Yan ta'addan nan suke fitowa da ƙarfin su fito kuma da makamai waɗanda suka fi na jami'an na zama na zamani da kuma inganci, su zo bayan sun kore su, su zo kuma su ga cikin barikin su a Maiduguri, dan abin da ya rage masu kwashe su je su kara. To amma a daidai yanzu kaga bisa irin abubuwan da suka fara fitowa su da kansu, babban hafsan sojin sama ya faɗa cewa sun riga sun amince za su tafi da tsarin aiki kamar yadda ake na sauran ƙasashe na duniya. Dole shi babban hafsan hafsoshin ɗaya shi ne za su dinga kusan za su dinga biyayya kuma suna kai duk wasu rahotanni. Sannan kuma su kansu su gwamnoni a shirye suke su bayar da gudunmawa ganin cewa su sojin su ma a shirye suke zaga cewa sun yi aikin da ya kamata. To idan aka ba su wannan goyon baya kuma ita kanta gwamnati da shigowa cikin lamarin, muna sa ran cewa za a samu nasara wanda aga cewa an tunkari wannan yaƙin kuma aikin yaƙin yayi tasiri, an samu nasara wajen gama da 'yan ta'addan a cikin gajeren lokaci.
Man Nasiru, shugaba Buhari ya gana kuma da hafsoshin tsaron nan kafin ya tashi zuwa Ingila wurin duba lafiyarsa. A dai lokacin da yake ba su umarni na cewa a murƙushe 'yan ta'addan nan masu satar mutane da neman kuɗin fansa da ƙona gidaje da kashe-kashe da tada ƙauyuka da dai sauransu, sai gashi miyagun mutanen da sun kashe mutum 31 a jihar Ebonyi da Adamawa da kuma Benue. Wato kamar ƙalubale ne ake yi wa shugaba Buhari a kakkauce bisa ga umarnin da ya ba da. Shin idan babu kayan yaƙin nan da ake buƙata, idan babu wato wasu na'urori na zamani da hafsoshin tsaron nan sababbi za su yi amfani da shi wurin samun bayanan sirrin da kai hare-hare ta jirage masu sarrafa kansu, kana ganin irin nasarar da shugaba Buhari yake fatar a samun bisa ga wannan umarnin nashi zai tasiri kuwa?
To, shugaba Buhari yana da bayanai fiye da kowane ɗan Najeriya, saboda haka watakil ya san abin da ya taka. Kuma kaji an ce idan mutum ya ce a yi wasan jifa to dutse ya taka. Kuma ya riga ya faɗa cewa makaman nan suna dab da isowa, waɗanda wasu daga cikin makaman da ake tsammani an yi odar su. To amma babban abin da za a yi la'akari da shi a nan shine su waɗannan 'yan ta'adda ko da yaushe suna kaucewa daga inda ake tsammanin su. A inda ake tsammanin su su yi ta'annati bai wuce su Zamfara, Katsina, Niger, Kaduna da kuma Arewa maso gabashin Najeriya ba. To sai gashi yanzu saboda su ɗauke hankalin gwamnati sun tafi Benue, sun tafi Ebonyi da kuma Adamawa wadda da abinta ya yi shiru. To kaga wannan Wani bayani ne suke yi na cewa za su raba hankalin ita kanta gwamnati a wannan ƙoƙari da shugaba Buhari yake yi. Kuma ya faɗa a kwanan baya cewa abin da yake so a yi shine kafin lokacin damuna ta sauka sosai mutane su shuka, ya zama an kawar da waɗannan 'yan bindiga da masu satan mutane domin mutane su samu su ji daɗin yin noma bana. Tunda kaga a 'yan shekarun baya dukkan manoma ba wanda yake zuwa gonarsa da yawa a cikin waɗannan jihohi da wannan matsaloli suka afkawa. To watakila shi yasa shugaba Buhari yake ƙara tunatar da su cewa su wannan, tunda ya san zakakurai ne, amma yin wannan fa gaskiya ba zai yiwu ba sai da makaman nan. Idan ba makaman nan, da wuya su iya yi amfani da hannunsu su ce za su yi wannan yaƙin a ci nasara.
Bayan maganar 'yan ta'adda, Muhammad Ai Usman, shugaba Buhari ya ce kuma masu neman raba Najeriya su ma hafsoshin tsaron nan su murƙushe su. Wannan kana ganin a daidai wannan lokacin da ake maganar demokradiyya kuma 'yan ƙasa suna da iko su bayyana ra'ayinsu akan abubuwan da ke damun su, bai zama nuna fin ƙarfi fiye da kima ba idan za a ce masu son cewa a raba Najeriya kamar ba wani kamar an hana su walwala kamar da dokokin ƙasa suka ba su damar yi, ko a'a dokar ƙasa ba ta ba ɗan ƙasa damar shi abun da zai raba Najeriya ba a matsayin cin amanar ƙasa kenan?
To Umar, ai idan ka duba hatsarin masu kira da araba Najeriya kusan ya fi hatsarin 'yan ta'adda masu satar mutane da masu sace kuɗinsu, domin su wa'ancan ba su kafa tuta ba, azzalumai ne kawai suka shiga kansu, dukiyar jama'a suke so da jininsu da mutuncinsu, wanda gwamnati in ta yi kukan kura ta tunkare su wato ba wani hanzari, dama an san wa'annan mai, amma su wa'annan suna nema ne su haddasa bala'in da kusan har abada duk ɗan Najeriya sai ya wato daga nan zuwa shekara 500 ko 1000 Allah zai bar duniya za su samu a kansa. Saboda raba Najeriya babu bala'in da wato ake Afirka da duniya za ta fuskance shi irin wato wannan kalma ta raba Najeriya. Kar ka mance cewa juyin mulkin farko da aka yi na farko da ya tafi da su Ahmadu Bello, aka samu wannan tangarɗa, shine duk bala'in da kaga ake ciki yau a Najeriya wannan ne ya haddasa shi. Saboda haka babu wata masifa da Najeriya ta taɓa fuskanta a tarihinta irin wani ya fito ya ɗaga tuta ya ce a raba Najeriya. Saboda haka duk idan zai kira da a murƙushe su gabar da yamma, kudu da arewa, duk abin da duniya za ta ce ko Majalisar Ɗinkin Duniya ko ma wace ƙungiya ce a duniya, wato ya ci sai dai su ce, amma abin da Buhari ya kira a kai wannan abu daidai ne, kuma kada a bar kowa ya daga kuɗin ƙasar nan ko arewa ƙasar nan ya tashi cewa a raba Najeriya.
Aminu, bisa ga irin wannan gana da shugaba Buhari ya yi da hafsoshin tsaro, a wurin an yi maganar yabawa da ƙwazon da suka nuna da kuma yabawa ma da wato su kansu askarawan suke akan irin sabon shugabancin da suka samu ana yi a cikin ƙasa a fagen yaƙi da ta'addanci. Akwai wani abu da kake jin za su buƙata su yana hafsoshin tsaron domin aiwatar da tsarin ko umarnin da shugaba Buhari ya ba su, musamman akan cewa su murƙushe masu ba da haɗin kai wurin yin ta'addanci nan, ba 'yan ta'addan ba kawai da ke waje, akwai cikin garuruwa da watakila akwai bayanan sirrin da ke nuna cewa an san irin waɗannan mutane kuma a zakalo su?
Kusan ina ganin babban gudunmuwar da za su nema shine na daidai dole za su nemi samun kayayyakin aiki na zamani. Duk da cewa a yanzu ba su fito karara su nuna ma cewa ba su da kayan aikin nan da ake buƙata kuma da wannan yaƙin ba. To amma bisa irin ganin halin da ake ciki da kuma yin bibiya akan yadda ake tafiyar da wannan yaƙin, an san cewa suna buƙatar wannan kayayyakin. Sannan kuma abin da ya kamata yanzu a mai da hankali kenan, duk wasu kayayyaki za su sauƙaƙa wannan yaƙin, tunda an riga an wuce a ce za a dinga kamar yaƙin da irin salon da ake na da. Yanzu ya kamata a ce an koma ya tafi daidai da zamaninsa, ta yadda yake duk inda 'yan ta'adda suke za a rinka amfani da na'urorin nan suna nuna inda 'yan ta'addan nan suke, sannan kuma a san ta inda za a rinka tunkarar su. Sannan kuma duk wani abu da ya shafi wani kuɗaɗe za a ba su na zai sa su yi walwala ko kuma isa wato a tallafawa su kansu wannan soji da suke bakin daga, to akwai buƙatar ita kanta gwamnati ta duba kuma a ga an yi musu wannan abun. Sannan kuma idan ka duba ko da shi mai ba shugaban ƙasa shawara Baba Gana Monguno, ko a nan lokacin da yake tattauna da su manema labarai, ya nuna musu cewa lallai gwamnati ta gamsu da yanayin da suka fara tafiyar da aikin su. Sannan kuma ya ce shi shugaban ƙasan ya fito ƙarara ya nuna musu muhimmancin a Kan cewa su tunkari wannan yaƙin wato sosai da ba kamar inda ake yaƙi a baya ba, su rinka jira sai an kawo musu hari sannan su rinka mai da martani. Abin da ya nuna musu cewa su rinka kai harin akai akai, kuma ko kwanaki da shugaban ƙasar Chadi ya zo, abin da ya nuna wa cewa matsalolin da suke rinka faruwa ko a baya ba a samu nasarar nan, ana jira sai 'yan ta'addan nan sun kawo hari sannan a ƙuri a kare kai. Ya ce to amma idan za a dinga kai harin nan akai akai zai taimaka. Yanzu ma yana ganin abin da ya kamata a mai da hankali kenan. To idan aka ba su duk wani haɗin kai da kuma goyon bayan da ya kamata, sannan inda suka ɗauko kuma suka tafi da hakan suka rinka wato ƙoƙarin kai harin nan kowane lokaci, ina ganin zai taimaka kaga an samu nasara wajen wato yaƙa 'yan ta'addan na ɗan gajeren lokaci.
Ban Nasiru, magana kai hare-hare babu ƙaƙƙaftawa. Ko a wannan zauren mun sha maganar cewa ƙwararru masana sha'anin yaƙi suna ta nuna cewar kai hare-hare babu ƙaƙƙaftawa shine mafi a'ala, ba a jira sai an kawo martani an yi wa ƙasa ɓarna ba, sannan a lokacin jami'an tsaro da soja da 'yan sanda za su tashi su himmatu zuwa a kamo ko a ce za a murƙushe waɗanda suka kawo wannan harin. Kana jin yanzu wannan sabon tsari da sabon shugabancin da sojojin Najeriya suka samu zai yiwu a samu nasarar ɗaukar irin wannan mataki na kai hari ba a tsayawa sai an gama wannan yaƙi? Irin shi ne ma Nasiru El Rufa'i kwanan baya gwamnan Kano ya bayyana cewa shi ne babban hanyar da ya kamata a bi idan ana so a yi nasarar wannan yaƙi.
Kwarai da gaske, domin idan ka dubi abin da ya faru kamar kwana 10 da suka wuce a garin Maiduguri, ai zuwa suka yi ƙoƙari suka shiga kusa da garin suka lalata hanyoyin ba da wuta a garin Maiduguri. To kaga da ana yi musu irin wannan ba ma za su samu hanyar da za su sulale har su je wannan hanyar Damaturu da Maiduguri su ɓata waɗannan harkoki na wuta na Maiduguri ba. Haka kuma kaga idan a hare-haren da suke kaiwa yanzu ba a wannan gurin suke tsayawa su kai hare-haren ba. So ya kamata sojoji su buɗe idonsu, tunda ko a ina akwai military formation, wato barikokin sojoji. To a wasu wuraren da babu ma irin wannan abin ta'addancin, to ya kamata ma'aikatan tsaro su tashi tsaye su ga motsin mutane waɗanda ba a yarda da su ba, domin kada a kawar da hankalin su waɗannan askarawa daga yaƙin da suke yi. Domin idan su wuta ta wuta suka takura wa mutanen, to shakka babu za su baro can wurin da suke su zo su yi wani ta'annati a wasu wurare domin su ɗauke wato su sojojin daga wannan yaƙi da suke a waɗannan wuraren wuta ta wuta.
Amma Muhammad A. Usman, wato in ka dubi yanayin da ake yaƙin nan, ana maganar rashin isassun soji kuma ana maganar rashin isassun kayan yaƙi. Shi ya sanya a taruka biyu da na ga waɗansu ƙwararru akan sha'anin tsaro suka yi, suna ta nuna muhimmancin cewa a hoyo maganar sojin haya. In ma ba a ɗauko sojin haya ba, to a gaggauta hayan kayan yaƙi wanda akwai su nan take domin a aza su kan turba ta yin wannan yaƙi, domin oda zai ɗauki lokaci. Najeriya kuma yanzu ba ta da lokacin da za ta jira oda. Me yasa kake ganin gwamnati ba ta ƙoƙarin ta duba hanyar kawo irin waɗannan makamai na zamanin nan take ko ɗauko sojin hanyar da za su yi wannan aiki irin wanda aka yi a lokacin Jonathan har aka samu tazarar murƙushe 'yan ƙungiyar Boko Haram da har aka zo aka yi zaɓe wanda shugaba Buhari ya lashe shi?
Umar, a zauren nan tunda aka fara yaƙin nan kafin sa muke bibiya, muke yin sharhi akan waɗannan al'amura. A gaskiya fi sabilillahi, idan aka duba wannan batu da abin da yasa ake samun kwan gaba kwan baya, ba wani abu ba ne ya haddasa shi illa abu biyu. Da farko, cin hanci da rashawa ya lulluɓe tafiyar wannan yaƙi. Sannan na biyu, da rashin kishi. Domin me? Domin ya za a yi a ce kana soja, kana jagorancin rundunar soja, kaga al'ummarka suna mutuwa, sojojinka suna mutuwa, ana kashe sojojinka, ana kwashe kayan yaƙi. Sannan a ƙasa irin Najeriya, ba wata ƙaramar ƙasa ba ce da za a ce makwab irin ƙananan makwabta, balle a ce za su nemi taimako daga Najeriya, Najeriya ta kai musu. Shekaru aru aru tun bayan yaƙin basasa an yi, Najeriya ta shiga yaƙuƙuka da yawa, musamman a Afirka ta Yamma ɗin nan, an samu nasara. Saboda haka batun gaskiya, wato in muna so mu gano abin da ya sa wato aka samu tseko a wannan, za mu iya cewa kawai batu ne na cin hanci da rashawa da kuma rashin kishi. Saboda haka dole yanzu ai kaga da aka samu canje-canje, kaga an ka kula ta fuskar gwamnoni, a fuskar siyasa da fuskar wato su jami'an tsaron, abubuwan suna canzawa, an samu farfadowar abubuwan da aka bari a ba, yanzu su ne ake so a ƙara yin su a gaba. Bana jin ma dole ana buƙatar wasu kuɗi da yawa ko makamai masu yawa idan akwai aniya.
Aminu, akwai wannan ƙungiya ta Democracy Working Group ƙarƙashin jagorancin Comrade Ibrahim Waya. Naga sun fitar da sanarwa inda suke maganar cin hanci da rashawan nan, suna kira ga shugaba Buhari a gaggauta ƙaddamar da bincike domin na kwakwaf domin a gano kuɗaɗen nan na yaƙi da aka baiwa tsoffin hafsoshin tsaro da irin kwangilolin da aka yi, shi me ya faru da wayannan kuɗaɗe, kuma a duba shin yaƙin ya yi nasarar da kuɗaɗen da shugaba Buhari ya ba da domin tabbatar da an samu nasarar kwalliya ta biya kuɗin sabulu. In kan la'akari da cewar mai ba da shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro Janar Monguno ya ce Buhari ne ya fi kowace gwamnati a Najeriya baiwa jami'an tsaro kuɗaɗen yaƙi, amma kuma ga alama koke-koken da ake yi na rashin nasarar yaƙin nan da hasarar rayuka da dukiyoyi har yanzu ba a shawo kan shi ba.
To idan muka duba tun kafin ma ita kanta wannan ƙungiya ta zo ta yi wannan kira akan buƙatar a yi bincike akan wannan kuɗi kimanin dala wato miliyan 1,000 da aka riga aka ware domin a sayi wannan makamai da kuma sauran irin kuɗaɗen da aka narkar ma tun kafin a fitar da wannan kuɗin. Saboda kowane lokaci da ana magana irin kuɗaɗen da aka kashe a wajen sayan makamai, kusan wannan dala biliyan 1 nan kusan ita ce ta fito al'ummar ƙasa suka santa. To akwai kuɗaɗe masu yawa wanda kila idan aka tara su za ka yi mamakin ka da irin maƙudan kuɗaɗen da aka kashe. Tunda kamar inda shi ga Baba Gana Monguno mai ba shi shugaban ƙasa shawara ɓangaren tsaro yake faɗi cewa babu wani buƙata da aka yi wa shi shugaban ƙasa akan abin da ya shafi wannan yaƙin ta'addancin nan, wato ya yi jifa da wannan fayil ɗin, yana ƙoƙarin ya ga cewa ya ba da duk wani wato gudunmawa kuma ya ba da dama ta yadda za a fitar da wannan kuɗaɗe a sayo wannan makamai. A kwanaki kusan ce maka a makon da ya wuce akwai wasu gamayyar ƙungiyoyi kusan 200 ne waɗanda su ma suka fito suka yi kira da a yi bincike akan wayannan kuɗaɗe da aka riga aka kashe domin a sayi makamai, ba a ga makaman ba. Wanda ke kuma a yanzu haka wanda ya fito nuna muhimmancin a yi wannan abu tunda makaman nan babu su ne, sai ga kusan shine aka nuna matsana, ana ganin cewa kamar yana so ya tono wani abin da ba a so a tono. To ina ganin tunda ƙungiyoyi suna ta fitowa kuma al'umma suna nuna muhimmancin a yi wannan binciken, lokaci yayi da ya kamata shugaban kasa ya kafa wani kwamiti mai ƙarfi wanda zai bincika irin kuɗaɗen da aka kashe. Idan ya gamsu misali kuɗaɗen da aka kashe da an ga cewa wannan makako kuma an ga ya yaƙin yake, sai a fito wa al'ummar kasa bayanin cewa kuɗaɗen da aka kashe ga abin da aka kashe kuma ga abin da aka yi da su. Idan kuma an samu duk wani abin da aka ci an yi ba daidai ba, sai a fito a yi hukunci, wato domin kada ko zuwa nan gaba wasu su dinga ɗaukan matakai a rinka ba su kuɗaɗe suna zuwa suna dannewa ba a yin aikin da ya kamata a yi da su.
Malam Nasiru, na ga wannan ƙungiyar tana magana cewa maimakon a mai da hankali a wannan binciken, shi Janar Monguno da yake ba da shawarar a bincike su ne waɗanda suka ci moriyar wanda kad ake zargin an yi ɓangaren kawo makamai, suna neman su matsa lamba cewa shugaba Buhari ya cire shi. Shin wannan ƙungiyar tana cewa ƙasar Najeriya za ta zama abun dariya ma a idon ƙasashen duniya idan waɗanda suke neman a yi wa ƙasa adalci, a yi daidai, a bincika ƙasashen, a bincika wandakar da ya kawo hasarar dukiya da rayukan al'umma, kuma ana musu bita da kulli ko?
Ƙwarai da gaske, kuma idan ka lura yanzu ba wani rahoto ne ma ya fito na cewa irin kuɗaɗen da aka fita aka sai gidaje a ƙasar Dubai da Ingila sun kai dala miliyan 400, kuma a ciki akwai manya-manyan hafsoshin sojojin Najeriya da wasu gunduma-gunduma ma'aikatan gwamnati ba. To kaga wannan hanyar kuɗaɗe suke zirarewa. Ana magana fa naira biliyan 192 su ne aka yi wannan, aka sata aka tafi da su ƙasar Dubai aka sai waɗannan gidaje wajen guda 800. To a nan za ka gane cewa masu cewa a yi binciken nan ba fa kawai tashi suka yi daga bacci suka ce lallai a bincike ba, ba tare da sun yi tunani ba. Ana zaune a nan wannan rahoton ya fito na cewa ga irin waɗannan kaddarori da aka je aka kwatsa a ƙasar Dubai da ma gaba ɗaya daular Larabawa, cewa wasu mutane ne kuma ciki har da manya-manyan askaran sojojin Najeriya da kuma wasu manya-manyan ma'aikatan gwamnati. To kaga ko bincike ya zama wajibi a yi shi, kuma a gano wannan kuɗaɗen ma da aka gano yanzu bai kamata a riƙa yin shiru ba, a ce da waye da waye, tunda an ce su sojojin a cikin waɗannan gidajen suna da gida 216, su kuma sauran ma'aikatan gwamnati suna da gidaje 584. To su waye waɗannan mutanen? Ya kamata a fara bayani a san su waye a cikin waɗannan da suka yi wannan harka.
To wadanda lokaci da za mu je mu dan numfasa kaɗan, idan muka dawo za mu duba sauran abubuwan da suka rage mana a cikin shirin, a ciki har da tafiyar shugaba Muhammadu Buhari ya yi ƙasar Ingila da kuma yunkurin juyin mulki da aka yi a ƙasar Nijar. Sai a dakace mu.
Ba shakka mu ne abun kallo, a gare mu mai kallo yake samun abun kallo a farantinsa na kallon kallo. Kaga natijar kallon mu kan sa mai kallo ya zama abun kallo. Malam, duk kayan kallon da ba Farin Wata sha kallo, tabbas mai kallo na da sauran kallo. Shi ya za mu kai musu nisan tazara da sauran masu kayan kallo, masu sauran kayan kallon ma muka zama musu abun kallo, muka amsa sunanmu Farin Wata sha kallo. Kaji katafaren TV dan iyali, jerin shirye-shiryenmu na kallo, kama daga zangon karin kumallo, shirin barka da safiya, shirin muhawara, shirin taskira, ga shirin kudirina, ga shirin rayuwata, shirin girke-girke, makulashe da tanɗe-tanɗe, ga kukan kurciya, ga shirin al'adu, lafiya jari, ga shirin kan tafi da tafin hannu, kaga sai ƙwararren mai bakar goro wakoko, ga shirin na zauna gwanin kokowa, turmujinjin kallo dan daɗin kallo, ga shahararren shirin Idon Mikiya, fashin baki kan mulki da siyasa. Muna nan kan dekodar NTA Star Time channel na 178 da na 470 dan mai kallo. Taken mu kenan, tashar TV don iyali, kirarin Farin Wata sha kallo.
To madalla, shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. To Aminu, naga shugaba Buhari ya bayyana cewar tafiyarsa Ingila tafiya ce da ya saba yi kowace shekara, ya matsallake shekara bara bai je ba saboda duba lafiyarsa, kuma duba lafiyarsa abu ne da ya saba yi tun ma kafin ya zama shugaban kasa. Na ga Malam Garba Shehu yana ƙoƙarin kare shugaban kasa daga masu zargin cewa don me zai ci gaba da tafiya ƙasashen waje duba lafiyarsa maimakon ya tsaya Najeriya shi ya yi kamar yadda ya alwashin zai yi idan aka zaɓe shi shugaban ƙasa. Yanayi ya canja, watakila shi ya sanya dole shugaban ya ci gaba da irin tafiya domin likitocin da ya saba da su su ne suka ba shi umarnin ziyarar su kowace shekara a duba mishi lafiya ko?
Eto, kamar misali wannan da tafiya da shi shugaban kasa, kamar yadda shi Malam Garba Shehu ya faɗa, tafiya ce wata take dama yakan yi ta akai akai, kuma duk ba wani abu ne ba je ƙara duba lafiyarsa kamar yadda irin shawarwari da su likitan nasa ya bashi. To amma idan muka duba da yawa irin tuntuni shi kan shugaban kasa ya nuna mahimmancin cewa za a dakatar da batun tafiya zuwa ƙasashen waje domin kiwon lafiya, tun da kai kan a matsayin na shugaban kasa har zuwa manyan jami'an gwamnati. To kaga wani abu ne wanda yake gwamnati ta nuna ta wani ɓangare za mu iya cewa tamkar akwai gazawa na cewa alƙawarkan da aka yi dai a baya ba a riga an cimma shi ba. Batun sha'anin harkar kiwon lafiyan nan har yanzu a Najeriya ba a riga an inganta sha'anin tsarin kiwon lafiyan ba. Ko a kwanakin baya mun ga yadda ita kanta wato yar shugaban kasa ma ta fito ta koka cewa wato asibitin da ke cikin ita fadar gwamnati ma babu kayan aikin da zai kula ma da ma'aikata da ke cikin wannan, ba ma shugaban kasa ba. Sannan hatta ita kanta matar shugaban kasa ta koka da cewa wannan asibitin babu kayan aikin da ake buƙata, wanda yake da yawa daga baya aka dinga tunanin cewa ai ana ware kuɗi duk shekara akan kuɗaɗen da za a ware wannan asibitin domin a ga cewa an inganta, ina wannan kuɗaɗen suke? To amma dai daga baya sai aka yi ƙoƙarin cewa za a mai da tsarin shi wannan asibitin ma ya zama kusan kamar mai cin gashin kansa ne, wanda ke wasu ma da koje za su iya fitowa za su rinka shiga wannan asibitin. To amma kaga dai wanda misali da tafiyar da shi shugaban kasan yayi wani abu ne wanda ke dole ya haifar da cece kuce a kasa, yan ada za su yi magana, sannan al'ummar kasa ma za su nuna wato har yanzu cewa gwamnatin bata shirya ta yadda za a inganta tsarin kiwon lafiya, kuma sannan za a wani alƙawarin da aka riga aka yi cewa za a hana wato jami'an gwamnati su dinga fita waje, har yanzu gwamnatin bata riga ta yi shiri ba. Bayan an kwashe kimanin shekaru 6, ba mu san dai abin da zai faru nan da shekara 2 da suka rage ba, ko gwamnati za ta yi wani yunkuri domin ta ga cewa alƙawarin da ta yi wanda ba cika ba cikin shekara 6 za a cika. Yanzu abin da za a sa ido a gani kenan.
Mami Usman, na ga wasu rahotanni daga Ingila suna cewa wasu 'yan Najeriya a can sun yi zanga-zanga suna kyamatar zuwa da shugaba Buhari domin duba lafiyarsa a daidai lokacin da ƙasa ke bukatarsa, ke buƙatar sa idonsa a gurin wato murƙushe matsalolin da ƙasar ke fuskanta kamar na tsaro da sauransu. Amma ko ba kuma magana tsare-tsaren asibitoci ko tsarin kiwon lafiya na Najeriya abu ne da yake ci baya, ba ingantuwa yake yi ba tun sanda shugaba Buhari ya karɓi mulki. Domin na ga ko lokacin da corona nan ta shigo, sakataren gwamnati wanda shine shugaban kwamitin da ke yakar bazuwar cutar ta corona, wato Boss Mustapha, ya yi juyayin halin kuncin da tsarin kiwon lafiya yake ciki a Najeriya. Yana cewa kamar corona ma ta ƙara tona asirin halin da tsarin tattalin kiwon lafiya na Najeriya yake ciki. Wannan ba abun kunya ba ne a ce ƙasar Najeriya ana kukan cewa babu kayayyaki Na kiwon lafiya ga talaka ko ga asibitocin gwamnati ko ga asibitocin da ya kamata 'yan ƙasa waɗanda ba su da galihu ya kamata su je, har ma shugaban ƙasa yana ficewa waje shi ya je kiwon tashi lafiyar, amma cikin gida akwai matsaloli a asibitoci?
To abin da ya kamata mu fahimta a nan, Umaru, shine taɓarɓarewar wato batun lafiya a Najeriya, wato tun kafin shugaba Muhammadu Buhari ya zo da shekaru aru-aru tsarin kiwon lafiya a taɓarɓare yake. Sannan ko alƙawuran da ya dinga yi lokacin zaɓe da tsawon lokutan da yana zawarcin kujerar na cewa idan ya zo za a kau da wannan, to ba shi kansa da yake magana a kai da ya san batun lalacewar da wato matsayin ɓangaren lafiya ya kai, da kusan sai dai a ce zai faɗa ne kawai don siyasa ya kwantar da hankalin 'yan Najeriya kan cewa su kaɗa masa ƙuri'a, shi ma ya zo ya iya ƙoƙarinsa. Sannan kuma idan mutum ya yi jinya a kowane lokaci daga shekaru 20 zuwa yanzu ya shiga asibiti, zai gane cewa al'amura sun lalace ƙwarai da gaske. Sannan kuma game da tafiyarsa zuwa Ingila na cewa ya je nemi lafiya, wato idan aka ce batu na shugaba, shugaba shine kamar matsayin kai a gangar jiki. Ba a auna wato neman tafiyar neman lafiyar shugaba da yanayin da ƙasa take ciki na taɓarɓarewar lafiya ko kuma ci gaban lafiya. Misali, idan ka ɗauki ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Saudi Arabia tana daga cikin ƙasashen da suka yi fice a wajen ɓangaren kiwon lafiya. Akwai asibitoci da ko a America illa haka ko Ingila. To amma wani lokaci idan wato rashin lafiyar sarki ko wani mukarrabi a cikin gwamnatin Saudi Arabia ya faru, za a ga nan da nan an ɗauke shi an yi Amurka da shi ko Ingila, ba don komai saboda ƙwarewar da take a can ta wuce ƙwarewar da take a kowace ƙasa mai tasowa. Saboda haka nake ganin wato abin da za a yi shi abin wato nema a nan shi ne dole ne sai ai gwamnati ta ƙara jajircewa, kuma tun da tsari ne na demokuraɗiyya, ba ma gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ba, wato tun daga chairman na local government zuwa wato gwamnonin jihohi da shi shugaban ƙasa, sai an dawo da kiwon lafiya. In ba haka ba yana cimma ƙasar wato dukiya mai ɗimbin yawa a ƙarshen kowace shekara. Idan aka nuna maka abin da ake barbatarwa a fuskar lafiya, kawai kuɗi ne da idan aka za a amfani da su a cikin gida, wato talaka zai amfana.
Malam Nasiru, shi Malam Muhammad Ai Usman yana ganin kamar akwai hujja kwakwara shugaban Najeriya ya fita waje, kamar da kowane shugaba na duniya lalle yana iya zaɓar inda yake ganin cewa akwai muhimmancin ya yi tuntuɓa domin samun lafiyarsa. Kuma shugaba Buhari ya daɗe da sabo da waɗannan likitocin da ke duba shi. Anya za a ce don ya zama shugaban ƙasa sai ya fatali da su ya tsaya cikin Najeriya domin a duba lafiyar shi, kamar yadda waɗansu 'yan adawa suke ƙoƙari su nuna?
So ina ganin abin ba na adawa ba ne, Malam Umaru. Wato akwai shugabannin ƙasashen Afirka guda uku da zan ba da bayani da su ko misali. Akwai shugaban tsohuwar a ƙasar da ake kira Zaire, yanzu tana Dimokuraɗiyyar Congo, wato Mobutu Sese Seko. Akwai tsohon shugaban Zimbabwe Robert Mugabe. Akwai kuma shugaban Algeria na da, wato Abdulaziz Bouteflika. Waɗannan shugabanni, wannan irin yawo da suke na zuwa neman lafiya a wasu ƙasashe kamar Faransi da Singapore da sauransu, ya jawo cece kuce da kace na ce da yawa a cikin ƙasashensu, wanda wasu daga cikinsu ma shi ya jawo aka ma tumɓuke su. Saboda haka abin da ya kamata a yi, musamman mu a nan Najeriya, idan ka dubi wato kasafin kuɗin lafiya na bana na shekarar 2020, shi ne fi kowanne ƙanƙanci a wajen kasafci da aka gaban majalisa, ko da yake daga baya an samu COVID ta bullo. Amma kasafin fa biliyan 46 ne aka ware kan lafiya. Idan ka ɗauki hanyar nan ta Abuja zuwa Kano, biliyan 767 aka ware, wanda ya ninka wannan kasafin kuɗin lafiya sau 17. To ba wata ƙasa a duniya da za a dubi an yi irin wannan a ce gwamnatin da gaske take kan yanayin canja tsarin lafiyar ƙasar. Kuma ba shi ne kaɗai shugaba na farko da ya fita ba, amma lokacin da Yar'adua yana mulki, ai ya je Jamus, ya je Saudi Arabia, a can ya ta jiya. Kuma shugaba Buhari a lokacin yana ɗan adawa, babu irin zargi da bai ba na cewa ya za a yi ya riƙa kashe kuɗin gwamnati yana tafiya ana masa jinya a wasu ƙasashe, don me ba zai tsaya a nan ƙasar ba.
Saboda haka kaga wannan abu ba ma wai a wasu ƙasashen duniya ba, shi da kansa ya sha faɗa cewa bai dace a wannan ba. To tun da ya samu kansa akan wannan mulkin, ya kamata a ce ya yi leading by example, wato ya nuna wani misali. Likitocin nan za su iya sa su taho ma nan su duba shi, ba lalle sai ya kwashi jirgin Najeriya an tafi can an parking ɗinsa mako 2 a airport na Heathrow ya shiga ya je a masa wannan abubuwan ba.
Aminu, Muleka Nijar, na ga ana kwanaki 2 ko 3 kafin a rantsar da shugaban ƙasar Nijar sabo, wato Bazoum Muhammad, an yi yunkurin kifar da gwamnatin a ƙasar Nijar, inda an bi duk matakan da doka ta gabatar na a sa ido a ga an yi adalci a zaɓe, kotun koli ta amince zaɓe ya yi kyau. Me wannan yunkurin yake nunawa ga maganar demokradiyya a ƙasar Nijar ƙarƙashin jagorancin Bazoum ɗin nan da ake ƙoƙarin a rantsar a ranar Juma'a mai zuwa?
To wannan juyin mulki da aka so a yi shi kusan abu ne wanda ya riga ya fito da cewa daga baya ita gwamnatin ta nuna cewa an samu nasara wajen wato ganin cewa an kawar da wannan abu. Wanda yake yanzu haka shi jagoran ma wanda ya yi yunkurin, su sojan da yawan yunkurin yin wannan juyin mulkin, kusan ana neman ruwa a jallo. Kuma sannan kafafen watsa labarai na ƙasar duka sun ci gaba da yaɗa shirye-shiryen su kamar da suka riga suka saba, abubuwa sun fara lafawa sosai. To amma dama kusan tun lokacin da aka yi wannan zaɓen, bayan ma da aka yi zaɓen, akwai wasu abubuwa kusan da suka taso wanda ke al'umma da kuma masana sha'anin harkar demokuraɗiyya na duniya da kuma ita kanta na Nijar din sun fara gane cewa wannan wato kaddamar da sabon gwamnatin za a yi za ta iya fuskantar ƙalubale. Ko da ma an zo an yi din misali din daga baya akwai ƙalubale ta iya fuskanta. Babban shi jagoran ɗan adawa Muhammad Usman bai yarda da zaɓen da aka yi ba, kuma har yanzu ya nuna cewa shi ne yi nasara a zagaye da aka yi na biyu. Kuma bayan ma da ita kanta kotun mulki ta ƙasar ta fito ta bayyana shi Bazoum a matsayin wanda ya lashe zaɓen, duk da haka gamayyar ƙungiyoyi na adawa sun fito sun nuna cewa ba ya adalci ba, ko ita kanta kotun kuma sun nuna cewa za su ci gaba da adawa da ita kan gwamnatin. Har sun yi kira ga su 'yan majalisun su da su ringa kaura cewa zama da za a dinga yi saboda gwamnatin tamkar kamar hamtacciya ce, ba a bi ka'ida ba, suna ganin cewa hukuncin ma da kotun ta yi ba yarda da su ba. To kaga wannan abin zai iya kawo kusan rabuwar kawuna ko da a su a kansu jami'an tsaron. Kila ba mamaki waɗanda suke goyon bayan shi wato na ɓangaren adawa din za su iya yin wani yunkuri domin su ga cewa sun kawo katsa London ga wannan yunkuri za a yi wajen ganin cewa an juya wato tsarin mulkin demokuraɗiyya daga wata gwamnati zuwa wata gwamnati. Wani ke amma yanzu hakan tunda ta riga ta faru, ina ganin lokaci ne da ya kamata kanta gwamnati ta yi taka tsantsan a jawo 'yan adawa din a zo ta kama ma a zo a yi wata gwamnati ne wato ta haɗin gambiza a san yadda za a yi domin kada ƙasar Nijar ta shiga cikin yaƙi na basasa wanda ba shi ake fatan ta faru ba.
Mami Usman, gwamnatin Nijar dama an san su cewa gwamnati da ke ba da damar yin adawa. Amma ga tarihinta akwai waɗansu lokuta da aka yi shugabanni masu kama karya, masu murƙushe duk wata adawa ko maganar demokradiyya tana da ƙarfi ko tsanani, kamar kama karya ne ake ba ma demokradiyya ba. Wannan ƙalubale ne kenan ga Bazoum Muhammad cewa ko dai ba a yi haɗin gambiza wurin kafa gwamnati, ya san cewa lallai 'yan adawa za su hana shi shakat, dole ya tabbatar duk abin da zai yi akan doka da oda ne, domin ana iya hana gwamnatin zama lafiya idan ya yi ƙoƙarin nuna fin ƙarfi ko saba ƙa'idoji na demokradiyya ko na tsarin mulkin ƙasar Nijar.
To Umar, ka san ita Nijar a ɗabi'ar siyasa ta ƙasa ce 'yantatta. Idan juyin mulkin za a yi, sojojin ne za su zo da gaske juyin mulkin soja ake. Idan kuma mulkin demokuraɗiyya za a yi, shi ake. Kaga juyin mulkin farko da aka yi shine 1974, sannan a shekarun 1990 an yi juyin mulki guda biyu, sannan aka zo wato shekarar 2010. Duk idan ka duba tarihin waɗannan juye-juyen mulki da aka samu a Nijar, ba wani abu ba ne sai akan wato batun ɗauki ɗora ko kuma son zuciya na wani shugaba yana so ya tabbatar da wani abu da ya yi wato ya samu saɓani da abin da al'ummar Nijar suka zaɓa ko kuma suke gani shine ra'ayi sadidi. Wato dole ko an ki ko an so, dama idan aka zo shi wannan bazu da aka ɗauko kamar ɗauki ɗora aka gani, dama an hangi aka tun kafin zaɓen, sannan kuma aka zo. Saboda haka yanzu wannan kamar kukan kurciya ne shi wannan juyin mulkin. Idan ba a tsaya shi wato shugaban da yake ƙoƙarin ya kawo wannan wato balaraban shugaba a Nijar ya tsaya ya taka tsantsan ba, Ko ba daɗe ko ba jima, mun ga abin da ya faru lokacin su Dauda Malam Wanke da sauransu, wani abu mai kamar haka zai iya faruwa. Wato abu mafi a'ala shine a zauna a baje demokuraɗiyyar nan yadda 'yan ƙasa suka wato ɗunguma suka tafi akwatunan zaɓe, a samu a sasanta. Tunda an yi zaɓe yanzu an yadda cewa za a wato ainihin wato rantsar da shugaban ƙasa, to ko da an rantsar da shi sai a duba a yi waiwaye dangane da wato irin kuskuren da aka samu a baya, a jawo 'yan adawa kamar yadda Aminu yake faɗa, a ganganta a tafi zuwa kuma wato zaɓe na gaba inda za a ƙara wato buɗe wato ƙofa adalci a kasa a faifai, 'yan ƙasa su zaɓi abin da suke so.
Man Nasiru, tun da kotun koli mai kula da sha'anin zaɓe ta amince cewa an yi zaɓe na gaskiya da adalci akan zaɓen Bazoum Muhammad, shin akwai hujja da 'yan adawa za su gaba da kuma matsin lambar hana gwamnatin zaman lafiya, ko su yi ƙoƙarin ma haɗa baki da waɗansu askarawa a yi yunƙurin kifar da gwamnati idan ana zargin cewa matsayinsu ne ya ba da ƙarfin gwiwa a yi yunƙurin kifar da gwamnati ma tun kafin a rantsar da ita?
Wato ina jin ƙanshin abubuwan da suka faru a Mali a shekarar bara, lokacin da aka yi wani zaɓe, mutane a 'yan siyasa da shugaban addinin Mali da sojoji suka haɗu suka ga ba su yadda da wannan zaɓen ba. Haka kwana-kwanan nan a Myanmar aka kaɗar da gwamnatin Ansushi. To duk ire-iren waɗannan abubuwan ne. Shi kuma wannan zaɓe na Nijar karan farko shine aka sami zaɓen ya zo kusa da kusa, kowa zai iya cin wannan zaɓen. Kuma shi shugaban 'yan adawa Muhammad Isufu ya ce ya bi diddigin wannan zaɓe, ya bi jihohi daban-daban daban inda ya gano nawa ƙuri'un da ya samu kuma da ƙuri'un da shi Bazoum ya samu. To kaga akwai matsala babba. Kuma shi juyin mulki a Nijar akan yi shi idan aka sami takaddama irin wannan, musamman juyin mulki na ƙarshe da aka yi wanda Salou Djibo ya wa Muhammad Tanja a cikin shekarar wato Fabrairu na shekarar 2010. To ire-iren waɗannan shi kuma caye lalle lalle sai ya zarce karo na uku. To wannan ne su kuma sojoji suka ce sun ƙi, da 'yan siyasar ƙasar gaba ɗaya suka haɗu aka yi wannan juyin mulki. Saboda haka abin da Bazoum ya kamata ya a nan in ya zo, kamar yadda malamai suka faɗa, dama ita Nijar ta gaji wannan cewa a ɗauko kowa da kowa da 'yan adawa da mutanen da suka ci zaɓe su tafi a rarraba makamai, kowa ya samu abin da ya samu, a ci gaba da tafiyar da gwamnati. In aka yi haka to watakila za a sami dawwammamen zaman lafiya a jamhuriyar Nijar.
Wato kana nufin dai wannan rigingimu ba wai aiwa 'yan ƙasa adalci a mulki ba ake, a'a, maganar kwaɗayin mulkin ne wasu suka sanya ba su amince da wannan zaɓen ba kenan.
Eh, kowa ya abin da yake so kenan, iga shine zai ɗau wukar da zai riƙa yankan naman da aka yanka na wanda shine jamhuriyar Nijar. Wannan shine abin da yake gaban yawan 'yan siyasa da suka shiga siyasa.
To ina jin saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya na wannan ranar. A madadin Malam Nasu Zahraddin da ya bayani na ƙarshe, da Muhammad Ishaq Usman da kuma Aminu Dahiru, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Masu sha'awar kallon mu ko sauran mu a yanar gizo www.farinwatatv.ng, ko kuma idan aka je YouTube aka rubuta Idon Mikiya za a ga wannan shirin da wasu shirye-shiryen Idon Mikiyan da aka gabatar a baya. Mu huta lafiya.